Ina da dama in koyi da manzon Allah. Wasu ku sun kawo shawarwari, suka ce, "Malam, ka yi hijira, ka bar Bauchi, ka je inda za a bar ka yi addininka cikin 'yanci. Da'awa ko kana nan ko ba ka nan ba za ta mutu ba." Na ce to, in na ɗauki wannan shawara ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mushrikan Makka suka ce a zo da shi ko a rai ko a mace, aka sa raƙumi 100. Manzo Allah ya zo da daddare, ya kwanta da Ali ibn Abi Talib a makwancinsa, ya ce, "Ka kwanta, ba kai suke nema ba, ni suke nema, amma ba za su same ni ba." Su waɗanda suka kawo masa harin da daddare suka kwanta a ƙofar gidansa, sai bacci ya ɗauke su. Manzo Allah har ya zo ya ɗebi ƙasa ya zuba musu ya wuce, ba sani ba. Shikenan ya je samu Abubakar, ya ce Allah ya ce in yi hijira in bar Makka in tafi Madina. Shine ma je shiga kogo ya ɓuya da shi da Abubakar, har mushrikan suka zo, Allah bai ba su ikon su gansu ba. Daga nan suka tafi Madina. To ni ma cewa suke, "Malam, kai ma tunda an fara kawo maka hari har gida, ana son hana ka addini, ka bar Bauchi kai. Lokacin da ka samu yancinka a kotu ta appeal sai ka dawo." Kun goyi baya? Kun goyi baya? Kun san yanzu yan bidiya abin da suke nema shine su ce na gudu. Kuma inda an kama ni an kashe ni ma, dariya za su ji daɗi. Saboda shi ɗan bidiya makiri ne, mujrimi ne, munafiki ne, masharranci ne, haka yake. Duk yadda kai ba za ka gamsar da shi ba. Yanzu da an kama ni din an kashe ni ko an ji mutunci da kuma suna ta farin ciki, suna da an kashe wani, an kashe wani. To amma yanzu ba kama ni ba ko suna cewa ya gudu, ya gudu. To in na gudu, ku ce manzo Allah ma ya gudu. Sai ku fara bara ku ce manzo Allah ya gudu. Annabi Musa ma ku ce ya gudu da ya tafi Madayana. Haka ne ya ku faɗa? Annabi Ibrahim shi ma ku ce ya gudu. Saboda kan nan ina ba ku haƙuri, insha Allahu ko da ni ko ba ne, da'awan tauhidi za ta ci gaba. Kuma wannan abun da aka yi, kar ku ɗauka wai gwamnati ne kawai ta yi. Akwai 'yan ɗariƙo a ciki, akwai 'yan ƙungiya a ciki, akwai wadda ake ce musu ma limamai ne na sunna, suna hannu a wannan abu. Amma ba abun faɗe su ne in ce wane da wane ba. Na san duk abin da aka shirya.